Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu wanda cibiyar Kazimiya Herbal Medicine Center take ɗaukar nauyin kawo muku akai-akai. To, kamar yadda muka saba, mukan yi bidiyoyi ne akan wasu sinadarai da za ku yi amfani da su, wanda za ku gan su da ido, sannan kuma ku san yadda za ku sarrafa su ba tare da kun sha wata wahala ba. Wanda nan gaba idan muka samu dama, har irin yadda za ki haɗa da yadda za ki amfani da su duk za mu nuna miki, da adadin yadda za ki ɗibi wannan, ga yadda za ki mara, in tafasawa ne za mu nuna yadda ake tafasawa, idan dakawa ne za mu nuna yadda ake daka ki tankaɗe ki amfani da shi. Akwai shirye-shirye da yawa dai da muke so mu kawo a wannan tasha, wanda ba za su zo ba ne ba sai da haɗin kanku da gudunmawarku. Idan muka ga kuna kalla kuma kuna amfanuwa da abin da yake kan wannan tasha, to da yardan Allah za mu dage muna kawo muku abubuwa da yawa da za ku amfana. Na san yau bidiyon da za mu yi, za mu yi ne akan wata matsala guda ɗaya, wanda ita wannan matsalan, wannan abin da kuka ga muna juya shi, to da ita za a magance wannan matsala ɗin. Wanda maybe wannan sun san mecece wannan abin da muke juyawa, wasu da sun ga sun san me wannan muke juyawa, wasu kuma ba su sani ba sai idan an musu bayani. Wannan dai da kuke gani ita ce bagaruwa. Wannan ita ce bagaruwa da muka sani da Hausa da ake ta magana da ita. Na san mata da yawa sun san ta, sun san ana magunguna da ita. Wani ya san ana magunguna daban-daban da ita, wani ya san ta maganin ulcer, wani ya san ta a matsalolin ƙuna, wani ya san ta a matsaloli daban-daban. To insha Allah yau za mu yi magana akan yadda za a yi amfani da ita a magance wata matsala. Wanda amma kafin mu je gundarin bidiyon, muna roƙo idan wannan shine zuwan ku na farko wannan tasha ɗin, da ku danna mana alamar subscribe, gashi nan a ƙasa da jan rubutu, sannan kuma ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun samu lokaci. To, kamar yadda a kwanakin baya mun yi bayani a tashar mu mai suna Mu Gyara Mata kan cewa akwai channel da muka buɗe mai suna Kazimiya Herbal Medicines, wanda ita wannan Kazimiya ɗin za mu ke kawo bidiyoyi ne akan yadda ake haɗa magunguna a aikace, wanda idan mutum yana bibiyar waccan tashar tamu mai suna Mu Gyara Mata, zai ga muna kawo bidiyoyi ne amma bayani muke yi. Za mu kawo bidiyo amma za mu yi bayani ne akan yadda za ku nema. Misali, in za mu ce za a nemi wannan sinadari na bagaruwa, wannan 'ya'ya na bagaruwa a yi magani da su, to kawai faɗa za mu yi, ba za ku gansu a hoto ba ko ku gansu a bidiyo ana aikatawa. So kun ga irin wannan bidiyoyin sun sha bamban da irin wancan wanda muke kawo, domin ko wannan mun nuna muku abin, gashi gashi muna taɓa abin. Wannan ita ce bagaruwa. Duk inda kika je a duniya sai dai ki same ta, wata tafi wannan irin sabunta, misali a lokacin da aka ciro ta ko kuma irin yanayin gurin da aka ajiye ta. Mu da ke wannan a buhu take muka ajiye ta, shi yasa za ku ga kamar ta wannan kamar ta daɗe. So shi yasa, amma dai wannan ma bagaruwa ce. To insha Allah yau za mu yi magana akan yadda ake amfani da bagaruwa. Misali, wata za ta ce ta yi magunguna daban-daban amma kuma matsalar ta bata kau ba. Wanda ita wannan bidiyon da za mu yi shi ne, za mu yi shi, bidiyon gaskiya da za mu yi akan bagaruwa suna da yawa, amma mu ga yau za mu ɗauki abu ɗaya mai magani akan shi, wanda daga baya in Allah ya taimaka za mu kawo wani bidiyon akan yadda za a magance wata matsalan shi ma da bagaruwan nan. Wanda yau za mu yi magana ne akan yadda za ki amfani da bagaruwa. Misali kin haihu ne, kuma da kika haihun nan, in an san dai in mace ta haihu to tana buɗewa, tunda yanayi na haihuwa, ta haifi jariri, to dole irin za ta samu gabanta ya buɗe, kuma tana so a ce ko da yaushe gabanta ya dawo yanda yake, ma'ana ta dawo gabanta ya matse yanda zai zama ita da kanta ta ji daɗin jikinta, bare ga a kai ga mai gidanta ma haka. To ita wannan bagaruwa tana taka rawa sosai wajen magance irin wannan matsala. Idan misali kin haihu gabanki ya buɗe, ko kuma ke uwar gida ce gabanki ya buɗe, kina so ki amfani da bagaruwa domin ki dawo da darajanki, to za ki iya amfani da ita. Yanda ko ake amfani da ita shine, na san da yawa za ta ce ni na haihu na yi amfani da ruwan zafi, na zauna a ruwan zafi, na shiga ruwan zafi ina zama in ɗau lokaci, amma kuma ban ga wani canji a jikina ba, ko irin gabana bai matse ba kamar yadda nake so. To insha Allahu sai ki dage da wannan, domin dama shi ruwan zafi gaskiya wani lokacin bai cika wa mace magani a irin wannan matsala ba. Irin misali a ce wai ko ta matse lokaci guda, ruwan zafi bai ba.
Bai cika yin wannan ba sai da irin waɗannan sinadaran, su bagaruwa ne da dai sauran sinadarai, wanda su ne idan mace ta yi amfani da su, to za ta ga ta yi amfani da magani dandanan sai ta ga gabanta yana matsewa, wannan matsalolin ta samu sauƙin su da wuri. To ita dai wannan bagaruwan, misali wadda ta haihu, lokacin da take so ta dawo da darajanta take wannan, to wannan bagaruwan za ki yi amfani da ita. Idan kika samu bagaruwa kamar wannan, to sai ki ƙoƙari ki gyara ta. In kika gyara ta, ki gyara ta, ki gyara ta, in kika gyara ta, kika fidda duk wani datti da waye a cikinta, to yanda zaki iya wanke ta. Ma'ana sai ki samu ruwa mai kyau, sai ki wanke ta, ki wanke ta. In kika wanke ta, ba zai zama na kin wanke sinadaran da suke cikinta ba. Idan kika wanke ta, sai ki samu tukunya. Idan kika samu tukunya, sai ki ɗibi bagaruwan naki, ba wai sai kin ɗiba da yawa ba. Ko da misali haka kika samu ruwa a tukunya kika zuba, ki tafasa, ki tafasa, ki tafasa, ki tafasa, sai ya tafasa, at least ya tafasa minti 5, wanda ke da kanki za ki ji a ranki cewa sinadaran da suke cikin wannan bagaruwan sun dawo cikin wannan ruwan. Za ki ga ruwan ma ya ɗan canza kala, maybe ma ki ga ya ɗan yi danƙo danƙo haka. So idan yayi wannan, yanda za ki sai ki juye ruwan a baho. Idan kika juye ruwan a baho, kika tabbatar ruwan ya juye a baho, to za ki iya abu biyu. Akwai abin da ake cewa steaming, wanda za mu yi magana a kan shi daga baya. So amma yanda za ki yi wannan shine, idan kika ɗan bari ruwan ya ɗan sha iska, idan kika bari ruwan ya ɗan sha iska, ya ɗan sha iska kaɗan haka, sai ki zauna a ciki, yanda in kika zauna ba zai dame ki ba. Idan kika zauna a ciki, sai ki at least kamar minti 10 zuwa minti 15. Ma'ana wannan ruwa ne na bagaruwa da kika samu kika tafasa, gashi ya ɗan sha iska, yanda za ki iya dama in kika sa hannu za ki iya ji, eh, wannan ya ɗan yi yanda zan iya zama a ciki. So zama ake so a yi a ciki gaskiya, ba wai ki kama ruwa, a'a, zama ake so a yi a ciki. Duk da in kika kama ruwan ma zai miki, amma zama ake so a yi a ciki. Sai ki zauna a ciki ki kamar minti 15. In kika yi minti 15 a ciki, to shikenan. Sai ki samu kuma ruwan ɗumi, sai ki wanke jikinki sosai, ki wanke, ki wanke, ki wanke sosai. Bayan kin yi minti 15 ɗin a ciki su wanke, in kika wanke shi kenan kin gama, sai gobe ma. Aƙalla idan mai jego ce, wanda misali ta buɗe tana so ta matse sosai, za ta iya amfani da wannan sinadarin kamar sati ɗaya, kwana ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai. Kwana 7 za ki yi amfani da ita. In Allah da in kika yi amfani da ita kwana 7, to za ki ga ko daga kwana 3 ne za ki ga kin fara canjawa. In ma bai wannan ba, za ki iya wucewa ki kamar sati 2 za ki iya. Ba wai mun ce minti 15 da muka ce wai minti 15, to za ki iya haura ki kamar minti 20, 30, har minti 40. Amma ina tabbatar miki da in dai kin dage kina amfani da bagaruwa, to ba sai kin yi amfani da wani magani na matsi ko na waye wanda za ki je magani mai illa ba ma. Wannan kun ga addini ne samar ana amfani da shi, wanda in dai kika yi amfani da shi, to da yardan Allah za ki samu sauƙi a wannan matsala ɗin. Kada ku manta, kwana 7 zuwa sati 2 tafasa ta ake yi. Bayan kin wanke, sai kina zama a ciki minti 15 zuwa minti 40. In Allah da in kika yi amfani da shi, za ki ji daɗi. Ina ga anan za mu dakata da wannan bidiyo, sai a bidiyo na gaba wanda za ku ji wata hanyar da za ku yi amfani da bagaruwa da yadda za ku sarrafa ta ku magance matsalolinku. Ku ci gaba da kasancewa da wannan tasha tamu ta Kazimiya Herbal Medicine Center domin samun sabbin shirye-shiryenmu. Ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa. Mun gode, mu haɗa bidiyo na gaba.